You're the lady, I'm the guy, let me be like one. Let me be someone you can really, really count on. Give me time and the place, let me see ya.
Kamar kana sha'awar waƙa da Turanci.
A da dai Turancin ya fi yawa, amma yanzu kusan zan ce kamar Hausan ya rinjaya Turancin.
Menene alaƙar ka da DJ AB?
To, DJ AB dai yayana ne, blood brother na ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Wonder Wise.
Bukata.
Ah, ba ni cikakken sunanka, ba Fizi ba.
To, sunana Abdulhafiz Abdullahi, amma an fi sani na da Fizi.
Fizi. Eh, AKA.
AKA Fizi, gaskiya ne.
Menene alaƙar ka da DJ AB?
To, DJ AB dai yayana ne, blood brother na ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To, alaƙa na da shi kenan.
Eh, an ce ka riga fara waƙa.
Eh to, technically za a ce na riga fara.
Okay, to Practically ko fa?
Za a duba. Eh, practically za a ce shi dai ya fara. Ya, saboda sanda na fara din, it's not like wai wannan kawai dai hawa mic ne za a ce na riga shi.
irin, Riƙe microphone.
Yes, Amma ba wai irin professionally ba ne na riga shi Exactly haka.
A rubuta, a buga kiɗa. To, ya aka yi ra'ayin waƙa ya shige ka kai?
To, yadda aka yi ra'ayin waƙa ya shige ni, kafin in fara waƙan da na haɗa kiɗa ne. So ina aiki a commercial studio na gidan, in ka zo za ka yi waƙa, zan haɗa maka beat ɗin waƙan naka.
Ko kuna da studio a cikin gida?
Yes, muna da studio a cikin gida. So daga lokacin ina yi, ina yi, to na riga na san skeleton da structure yanda waƙan yake. Ko sanda ka ji ya ce mun riga shi fara, kawai mun riga shi fara hawa mic ɗin.
Mic ɗin, okay.
Yes, so eventually bayan sun fara, so sai muka ga, ah, to wannan ashe ma za a iya yin waƙan nan in wannan way ɗin. To sai ka san yau da kullun dai kana cikin industry.
Hanya.
So kawai da wasa da wasa, wata rana muka dan hau muka yi wani waƙa da ni da G-Boy da wani kanan mu, Beskido. Shikenan fa, daga nan da wasa da wasa a suna yi, muna ganin yadda suke, da yake sun girme mu, so sun fi mu experience in abin haka, ka gani. So as muna tafiya muna, yeah, eventually muna yin abin har muka zo muka yi collapsing kanmu gaba ɗaya wanda Yaran North Side. Yau so yanda aka yi.
Eh, ce ba kuna da group North Side, no?
Yaran North Side.
Yaran North Side.
Yes.
Me yasa kuka sa wannan suna?
Well, ba sanda aka yi abin, asali ma ba wai Yaran North Side bane, da N Side. N Side ɗin, babban yayan mu Likita shine yake ya kawo abin gaba ɗaya. So kamar wani clique ne na North Side rappers haka, ka gane. So su sanda su DJ AB suka fara, suna kasan wannan N Side ne, ana rapping N Side ɗin.
Ya gane.
So eventually as ana yin abin, da yake mu yan arewa ne, to sai suka kamar refining abin, shine ya zama Yaran North Side ɗin.
Side, okay.
Mu kuma naturally, saboda dama mu muna kasan su ne kuma muna looking up to them ne, so it's normal mu kuma mu hau kan ladder ɗin. So yanda aka yi kenan.
Wa akwai waƙar da nake ji kuna ɗan yi. Za ka bani waƙar ku guda ɗaya ji kafin mu koma wani ɓangaren a hirar?
Eh to. You're the lady, I'm the guy, let me be like one. Let me be someone you can really, really count on. Give me time and the place, let me see ya. Everything's on me, wallahi ni ne zana biya.
To, kamar kana sha'awar waƙa da Turanci.
Yeah.
Kuma gashi ka ce za a ce Yaran North Side. Sai mu ta tsammanin ai Hausa za mu ji ana bugowa.
Haka ne.
Eh.
So a gaskiya ni waƙoƙi na a da dai Turancin ya fi yawa, amma yanzu kusan zan ce kamar Hausan ya rinjaya Turancin.
Me yasa?
So abin da ya sa a lokacin na fara yi da Turancin, saboda wayanda nake kallo as inspiration nan duk na Turancin suke yi. Su Owl City da su Jon Bellion, su na fi fila irin waƙoƙin nasu da local waƙoƙin mu na nan. So it's natural, ka san if you look up to wani a field ɗin da yake, ka rinka yin salon irin abin da yake. Kuma na zo na ka san akwai kaman maturity za a ce, za ka zo ka gane me who you actually are. So na zo na gane Yes, ainihi nan mu Hausawa ne, kuma irin wayannan waƙoƙin su ne za su rinka resonating da su Hausawa.
Ka gane ainihin waye kai. Za su fi ganewa.
Yes, so although style ɗin dai still ina maintaining wannan contemporary style ɗin, but ina saka Hausan yanzu sosai a ciki gaskiya.
Eh, akwai Wonder Wise as a company ko? A matsayin company.
Yes. Yes.
Waye ƙirƙire shi?
Wonderwise ni ne na ƙirƙire shi.
Me yasa kai ƙirƙire shi? Me kai tunani?
To a san da
Waƙa zai yi koko me zai yi?
To a san da shi kalman Wonderwise ɗin dai na fara wannan ɗin shi, ba a lokacin ba ma wai an na fara shi harkan da ake a kamfanin ba ne. Akwai wani anime da ake kira Bleach. To a Bleach ɗin akwai wani character sunan shi Wonderwise. So kawai ni a lokacin da na character ya burge ni ne, yanda ya zo a yanayin da aka yi portraying ɗin shi. To kawai sai sunan ya kama bakina. So a suna faɗan abin, sai sunan ya zama wani abu nawa, wani thing ɗina haka. Shi Wonderwise ɗin. To tun a lokacin ma, tun kafin ma mu fara waƙa ne lokacin, sai abin ya zo Kawai irin ya ɗan yi fading out haka. So sai bayan daga baya can muna school, muna ABU lokacin, sai nake irin ba da labari a da fa wai nickname ina fa da Wonderwise. To sai a lokacin sai abokanai na sai aka yi ƙoƙarin irin za a mun tsiya ɗin nan, a ce a to ai sai an dawo da shi a Wonder. To sai ana ƙoƙarin a ɗan yaba mun abun haka, to sai na dawo da abun nan an shi. Dan akwai wani wakan ma da na yi around era da nake cewa, see my friends call me Wonderwise. Na faɗa a cikin abun. So daga lokacin sai na ga a to ai I can brand wannan abun ai. So a lokacin da yake banda wakan, main abin da nake na yin designs ne da kuma mun dan fara yin videos haka da sauransu. So sai na ɗan yi ƙoƙarin branding abin, in ba ma abin identity da logo haka da sauransu. So daga nan eventually ana yi a hankali a hankali, around 2021 haka sai na registering abin as a company, tunda ina da services inda ina yi na Wonderwise ɗin. So along with friends ina dai muka haɗa hannu, shine har muka kawo wannan point ɗin. So a wannan point ɗin, Wonderwise kamfani ne wanda suke harka na lead generation, digital marketing, video production da abin da ya shafi sauran, which nan office
Shine na ga na'urori ta ko ina.
Welcome to Wonderwise. Wonderwise, kamar yadda na faɗa, kamfani ne na lead generation, muna yin content, ana digital marketing da sauransu. Muna da system mai kyau wanda muna da staff da muna da yawan da system inda ayyuka mun san cap ɗin clients inda za mu iya ɗauka a lokaci.
kowa,
Ka san in ka tsara duk wani abu, to ka san ƙarfinka, ka san weakness ɗinka da sauransu.
Shikenan.
So wannan tsarin da muka haɗa shine ya enabling ɗinmu muke iya handling wa'innan yawan clients ɗin da kake gani a wannan space ɗin.
Clients, na Menene babban kalubalen a ce yara matasa sun kafa kamfani?
To gaskiya ni dai from now experience ɗin dai da nake gani, babban kalubalen ba wani abu ba ne da ya wuce funding da kuma samun team irin wanda na samu.
Wanda za ka haɗa.
Yes, zan ma iya cewa shi samun team ɗin is number one, saboda yanayin mindset Yawwa, yanayin mindset ɗinmu a arewa, in ka taso kana so ka yi irin wannan abun, yana wuya ka samu wai abokanai ko kuma abokan aiki da za ku haɗa hannu ku fara irin wannan abin da kowa zai saka devotion ɗin shi a cikin abin, kamar rayuwanku depends on wannan abin, yana wahala gaskiya.
Abokan aikin. Da za ku haɗu ku yi. Na kamar ku huɗu ne men da nake gani.
Yes.
Ku nawa ne gaba ɗaya?
Huɗu ne. Mu huɗu ne, amma muna da sauran team members, yes, wanda gaba ɗaya mun kai 12 haka a kamfanin.
Gaba ɗaya.
Yes.
Ai, yaya ake kaga Najeriya tana da ɗan wani ƙalubale ɗaya na maganar kuɗi, kuɗin shiga, kuɗin fita, biyan ma'aikata, duka ya kake kai dealing da wannan a shekarunka?
Sosai, sosai. To, su wannan tun mun riga mun wuce wannan wurin gaskiya. Saboda sanda muka fara, first abin da muka fara yi, tsari muka kawo da system da structure na cewa ga yanayin da abin yake. Ga business nan daban, ga personal lives ɗin kowa daban. Business ɗin is an entity on its own. So tunda muka yi structuring abin, ka san kowane business in kun fara struggling kuke yi. So mun fara ba mu da ko naira ɗaya da wai wani ya ba mu funding. Komai bootstrapping aka yi daga farko.
Daga ku.
Duka abin da aka fara da equipment da aka siya da wuri da ake da shi da wane ne komai da clients da komai Muka yi financing komai da kanmu.
kuka fara.
Sai dai akwai mutanen da sun taka rawa sosai a wurin taimaka mana mu kawo inda muka kawo.
Daga.
Yes, so yanda aka yi muke iya yin abin is tun farko mun haɗa system. So yanzu ko da muka kawo inda muka kawo yanzu, although ba mu kai inda muke so mu kai din ba, so mun riga mun zo da tsarin mu, kuma muna da cash flow mu due to wa'innan yawan clients inda muke satisfying per month.
Client da kuke
Ana cire budget na komai dama tun farkon shekara, sai komai ya flowing yadda ya kamata.
Eh. Idan ka ce ba ku kai inda ina kuke son ku kai?
To gaskiya mun muna so mu kai global stage ne. Muna so mu kai Yawa matakin da duniya gaba ɗaya in aka ce Wonderwise za a ce kaya wannan ai.
Mataki na duniya.
Abin da muke so mu kai.
Wannan buri ne mai kyau ai.
Yawa.
Buri ne mai kyau. Ah, idan muka koma maganan kiɗa da waƙa, me da me ka iya ciki?
To na iya kiɗa, na iya waƙa, na iya mixing, kuma na iya mastering a wannan harkan na.
Wai gaba ɗaya ma kai shekarun ka nawa ne?
Shekara na 28.
28?
Eh. Wasu na tunanin kamar 22 nake haka.
Eh, ni ma in kamar in ce ko na muka wuta in ce 25. Na ma wuta kenan.
Kawai nature na jiki ne, amma 28 da.
Eh, irin mu ne Ah, abu ɗaya da nake son mutane ko matasa kamar ka su ɗauka daga wannan hirar shi ne, yaya za a yi kan matashi kamar ka ya dinga kawo wuta har ya tunanin cewa daga wannan mataki ina son kai wancan? Because muna ganin sa'o'inka da yawa suna nan a titi, ba sa iya tunani, ba su wani ma sai iyayensa ya masa tunani, wani ana har yanzu ana mai kayan sallah shekara 28.
Haka ne su, amma ni abin da nake gani is akwai abubuwa biyu zuwa uku haka. Akwai yanayin mindset.
Yanayin yadda ka tsara zuciyar ta.
Yawwa, yanayin mindset in ka so, idan kai kana mediocre thinking ne kawai, ya za a yi a samu next chapter, ya za a yi a wannan. So akwai iya level in inda za ka iya tsayawa. Mindset ne abin. So idan kai ka taso kana da mediocre mindset ne, a iya inda ka tsaye da tunaninka a nan iya Yawa, iya hangen nesan ka nan zai tsaya.
Ka takure shi.
Idan kuma kana kallon can nesa ne, kamar yadda na gaya ma, mu muna targeting duniya gaba ɗaya ne, so sai fa inda ƙarfi ya tsaya fa, insha Allah. Sannan akwai kuma wani abu again, akwai environment tun daga tasowanka.
Inda ka taso.
Yawa, inda ka taso, irin abokananka, har ta gida ma, upbringing ɗin ku daga gida. In an taso da ku da wannan upbringing ɗin da ake baku ku samu vision ɗin nan, so za akwai chances in cewa za ku yi reaching wannan wurin, which alhamdulillah, gaskiya ni dai daga gidan da na fito, tun muna yara babanmu yana bamu wannan vision in ku fa ga abin da kuke da potential in za ku iya yi.
Ran da aka zo za a bani waƙa a saka ta AB. Kana cikin motar nan ku uku a baya?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba sosai. Amma dai likely ina
Ina kyau san kaman kai da ji ina kyau san Jiboy mana ciki.
A likely gaskiya ina ciki.
Eh, ya me muhimmancin alakar uba da ɗa? In an aka ce ka faɗi ta cikin minti 1.
Gaskiya yana da mugun mahimmanci sosai, saboda uba wani role model ne a wurin ɗan shi, whether mutum likes it or not. So duk abin da yaro ya taso, yanda ya ga uban yana yi, to haka zai ɗauka. So ina tunanin yana da mahimmanci sosai gaskiya.
Eh, ya kake kallon kamfanin kan nan ko kamfanin ku na Wonderwise nan da shekara 10 ko 20?
To, nan da shekara 10 ma kila na yi ritaya ba wannan lokacin, saboda mun daɗe da kai inda muke so mu kai, insha Allah.
Wasu suna ta tafiya da kamfani kenan.
Worldwide muna da branches everywhere, insha Allah. Duk wani strategic country akwai branch inda ana yin abin da ya kamata, insha Allah.
Ka yi aure ko sai ko tukunna?
To, tukunna dai.
A cikin ku, ku da kuke da kamfani, akwai masu aure?
Eh, to akwai mai aure guda ɗaya.
Guda ɗaya, eh. Kai sai yaushe?
To, sai sanda Allah ya yi.
Ya za ka yanzu duk da wannan 'yan social media din da suke cewa Feezy, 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 ga kun san kun ce ku Gen Z ko?
Ai ba Ah, eh, to, da ƙyar dai na kusa.
Ko ka fita? Ka fita daga Gen Z? Da ƙyar ka sha. Kai baka sha ba fa.
Eh, da ƙyar To, shekara na dai yana kan Gen Z, amma wasu sun ce kuma akwai zillennials.
Eh, okay, to dan zaka fada kenan.
Subsection ne between Gen Z da millennials.
Eh, ana tsakiya.
Zan iya categorizing kaina ana.
Eh, menene babban burin ka a rayuwa?
To, gaskiya ban da babban burin da ya wuce in ga mun kai wannan kamfanin Wonderwise inda take so ta kai. Ma'ana cewa mun kafa wani legacy da ba mu kaɗai ba, mun yi building wani engine, wani powerhouse inda yara in sun taso za su kyankyashe from wannan din, wannan ecosystem.
Ecosystem. Abinci mai kafi so, wasanni da sauransu?
Ba wani mai wani cin abinci sosai wani. Dan akwai wani bidiyo da ran nan aka posta, G-boy ne ya posting, da ake rantsewa wai baran cinye wani plate ba. Kuma haka ba kai na iya cinye shi ba.
Na ga an jera wurin plate guda huɗu ko uku ne.
Wallahi na kasa.
Eh, na ga sai shinkafa su naman duk ba sai ka ci cinye naman baka ƙyale su.
To, ai har naman na kasa tada shi kuwa. Amma dai abincin wanda na fi so gaskiya, duk wani abin da ya shafi akwai nama a cikin shi, ina son shi.
Hankali kwance.
Sannan kuma ina son noodles, kowane irin noodles, Indomie, Ramen, duk wani taliya dai ina son shi gaskiya.
Taliya, taliya dai. Kana son ka haɗiya.
Yawa, to amma ban son shinkafa gaskiya, wani can ba wani maye wani ne na shinkafa.
Sai a hankali.
Gaskiya ne.
Yawanci idan yanzu za a ce yanzu kana shekara 28, sai a zabge 10 daga ciki dawo 18.
18.
Kowa ne hira da shi yawanci sai ne mai wannan tambayar: me za ka yi daban?
Wai za a kai ni da wannan experience da nake da shi yanzu?
Yanzu kawai a ce ga ka na yau shekarar ka 18 again, ka waye gari kawai da safe shekarar ka 18, me za ka yi?
Zan mai da hankali wurin neman kuɗi da kyau kuwa.
Me yasa?
Ai mana, saboda da yanzu ina da experience. A da I was naive. Akwai decisions da duk zaka yi making inda ba wai right decisions bane.
Baka san
So yanzu kamar cheat na samu, na riga na san ina za ta bulli.
Ka gano sirri.
Yawwa, akwai wuraren da na san inda zan tura kaina da wuri, saboda kallon yanzu global space din me ke faruwa, harkan su AI ɗin nan da su cryptocurrency nan ma da sauransu. So in na koma yanzu
Eh, za a samu dama sosai.
Ai shikenan, an tashi.
Me ka karanta a jami'a? Kuma wacce kai?
Computer science na karanta.
Computer science.
Eh.
Wace jami'a kai?
Ahmadu Bello University ne.
DJ AB ma nan yaje.
Nan yayi, tare muka yi.
Eh, shekara ɗaya ku gama?
A'a.
Ko ne ya riga?
Ni course ina shekara 4 ne, su na riga shi gamawa.
Shi kuma biyar. Eh, shi su biyar, shi QS ko?
Eh.
To, computer science da ka karanta shi yasa ka fara duk irin wannan abubuwan nan ayyukan nasu?
Gaskiya ba shi bane.
Computer da
Zan iya cewa ma it has nothing to do with wayannan. Computer ni tunda na tashi na ganni da consciousness, na gan computer a gidanmu.
Kuma akwai yayana Ahmed, shi ya rinka encouraging ina, more like ya sani akan hanyar kwamfuta. So tun da na tashi da na ga ina da rai, na tsinci kwamfuta a gidanmu, kuma abokina ne tun daga lokacin har yanzu. So kwamfuta da ni da kwamfuta mun riga mun haɗi.
Kun kulla. Na wani ya taba ce min wai ka fi son iOS, ba ka son software.
A, ba na son Windows.
Windows.
Gaskiya ba na ƙaunar Windows gaskiya.
Eh, gaskiya ni ma Sai an yi fama da ni kan sai Windows.
ba iOS indeed. Gaskiya dai, wallahi.
Abdulhafiz, na gode sosai da ka samu tattauna tare da ni, sannan kuma da fatan waƙar da kamfanin da komai, ina maka fatan alheri. Allah ya sa a ci
Na gode sosai, Malam Kabara, na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Thank you.
Peace.
Peace out.